Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, wannan channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani wanda zai riƙa kawo abubuwa daban-daban, ɗauka daga kan laƙunƙuna, wato sirrika da suka shafi dukkanin fannoni, wasu al'amura na rayuwa gabaki ɗaya, zuwa kan abin da ya shafi ilimin hisabi, ma'ana ilimin tafiyar taurari, wato ilimin da za a gane yanayin tafiyar rana da wata da sauran kawakibai, ma'ana kaukabai, wato planet kenan, duniyoyi, da kuma fannin da ya shafi fassarar mafarki da ma ilimin ramli gabaki ɗaya. Insha Allahu Rabbi, a wannan taska ko in ce a wannan channel mai suna Gwani Mai Ismi TV duk za mu riƙa taɓowa da izinin Allah. Saboda haka ne muke ainihin kira ga al'umma da a daure a yi ƙoƙari a yi subscribing, ma'ana a danna subscribing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda wannan shi zai baka dama ko ya baki dama ta yadda duk sanda aka saki wani sirri ko wani laƙani mai matuƙar mahimmancin gaske za a sanar da kai ko a sanar da ke, domin ku sami daman saurara, domin a taru a ƙaru gabaki ɗaya. Da wannan muke godiya sosai da ɗimbin al'umman da suke bibiye da mu, waɗanda suke mana subscribing, da ma waɗanda suke liking, da waɗanda suke comment, da ma waɗanda suke sharing, da waɗanda suke mana addu'o'i na fatan alkhairi, da waɗanda suke ainihin kira domin su ƙara samun bayani game da wasu bayanai da muka yi. Duk muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna godiya sosai, muna kuma ganin addu'o'i da ake, kuma sannan ana tabbatar mana da ana gwadawa, kuma alhamdulillah ana samun ijaba. Sannan lambar wayar mu ta shafin Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, wanda mukan sako wasu hotunan tsirrai ko itatuwa ko wasu ayoyi ko hatimai da muka yi bayani a wannan group na Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram. Lambar wayar ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp, kuma ita ce ta group ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram kenan, channel kenan da ke Telegram. To alhamdulillah, a yau za mu yi bayani ne game da wani sirri mai girman gaske, kuma wanda yake mujarrabi ne da izinin Allah, yana da ƙarfi sosai ta fannin abubuwa da ya shafi wato addu'a da kuma samun yayewa, ko in ce samun fita daga cikin hali na ƙaƙanikayi, da kuma samun alkhairai manya, wanda insha Allahu Rabbi, inda Allah ya ba da iko, musamman ma a cikin wannan wata na azumi da muke ƙoƙarin shiga, wato watan Ramadan, sirrin yana da girman gaske. Saboda haka sirrin fanni biyu ne, musamman waɗanda suka iya bugun alƙalma na hisabi, to sirrin zai yi matuƙar musu tasiri sosai wajen aikin sosai. Kuma ko da baka iya bugun alƙalma na hisabi ba, akwai yadda za a yi ka iya ainihin fitar da ainihin shi ismin ba, ma'ana ka iya aikata ismin. Amma dai sirrin ya fi keɓantuwa ga waɗanda in so samu ne suka iya bugun hisabi, ma'ana sirrin ya fi tasiri a wannan fanni sosai. Da farko akwai wata sutura da ake ce mata yau fa da ka zo. Yau fa da ka zo. Wannan sutura ita ce za a rubuta, ma'ana 1 6 8 1 4 sai 2 sai 7 sai 6. Sunan suturar yau fa da ka zo. Yau fa da ka zo ita ce suturar da za a sa. Idan aka sa ta sai a buga da uku, sai a ce jauhiya jaza'akum bajawun jadabiya jailun jahadakum Jauhiya Jailun. To idan ta fitar maka da 3855271 0 sai 2, sai ka ƙara 2. Idan ka ƙara 2, abinda zai baka na ha nu nar zu uka, na hannu narzukuka. To a daidai inda wannan sifilin yake, daga saman shi zaka rubuta Allahu kamar haka, sai ka buɗe hakurin ya shigo cikin sifilin, sai ka rufe, sai ka sa buƙatarka a cikin sifilin, ma'ana buƙatarka ta zamanto cikin sifilin, sai ya zamanto ka bar shi a haka. Sai a sami turare mai ƙamshi, in so samu kamar alƙalin goma, sai a yayyafa. Idan aka sami kamar turaren alƙalin goma aka yayyafa, to sai a ainihin shiga aikin. Kuma kamar yadda ainihin ita sidirar muka yi bayani, muka ce yau fada ka zo, ma'ana duk wanda ya je fada, musamman ma fada irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah da kanshi ya ce nahanu narzuquka, mu za mu azurta ka. To ka san wannan sirri ne mai girman gaske, kuma sirri ne mai ƙarfin gaske, wanda yake tafe da bugu na alƙalma na hisabi. Domin yau ko da shugaban ƙasa mutum ya je, ko da wani sarki, ko da wani gwamna, kuma gwamnan ya ce za mu azurta ka, to ka san ba ƙaramin arziki ba ne za ka yi. Ballantana kuma a ce fadar Allah ka je, Allah ya ce mu za mu azurta ka. To sunan sidirar yau fada ka zo, idan ka buga ta za ta fitar maka da na hannu na rizukuka. To yadda ake yin aikin shine ana karanta suratul ɗahe, ma'ana suratul ɗaha, domin idan ka tattara adadin yau fa da ka zo gabaki ɗaya, ka tara adadin, zai baka adadi ne 134. Wannan adadi 134 shine adadin ayoyin suratul ɗahe, ma'ana suratul ɗaha. Suratul ɗaha tana da aya 134 ne. Sannan kuma wannan 134 adadin sunan Allah ne Samadu. Idan ka tara adadin sunan Allah Samadu, saboda swadin yana ɗaukar adadi 90, musamman ɓangaren gabas, masharik kenan. Sannan sai mimun yana ɗaukar adadi 40, kaga 40 ga 90 shine zai baka 130, 130. Sai dal, ma'ana dalun, yana ɗaukar adadi 4, shine zai baka 134. Sannan ayoyin ɗahe, suratul ɗaha, su ma suna ɗaukar ayoyi ne 134. To yadda ake aikin, idan ka karanta suratul ɗahe, ana karanta suratul ɗahe ne kafa 14. Saboda me? Saboda kalmar ɗahe ɗin farko, ɗa'un yana ɗaukar 9, ha'un yana ɗaukar 5, 9 ga 5 sai ya baka 14. To ana karanta suratul ɗahe ɗin kafa 14 ne. To idan ka zo wajen wannan ayar, inda wannan ayar take ciki, ma'ana na hannu na rizukuka, idan ka zo wajen ayar, ita ce wa murhalaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuq wal aqibatu littaqwa. To wannan ayar zaka maimaita ta sau 66, adadin sunan Allah kenan. Sau 66 zaka maimaita wannan ayar. Wa murhalaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuq wal aqibatu littaqwa. Za a maimaita ta sau 66. Kowace ɗahe kafa ɗaya za a maimaita ayar sau 66. Haka za a yi ɗahe ɗin kafa 14. To bayan an kammala ɗahe ɗin kafa 14, sannan sai a karanta ya samadu, ya samadu, ya samadu. Za ka buga 134 times 134, ma'ana 134 sau 134, shine zai baka adadi 17,956. 17,956 shine adadin samadun da za a karanta. Kuma kamar yadda na faɗi, ana yayyafa ainihin turare mai ƙamshi, musamman ma turaren alƙalin goma. Kuma ana yin aikin ne tsawon kwana 9. Kullum ake yin wannan aikin haka har tsawon kwana 9. Amma idan an riga an yi bugun so ɗaya a yau, gobe in za a sake yin aikin ana so a bashi ya tsawon awa 24. Gobe in za a sake yin aikin sai a bibbige bugun, sannan a ƙara yin bugun, a sa buƙata, a yayyafa turare mai ƙamshi, sannan sai a yi aikin. To wannan shi ne babban aiki kuma wanda yake da ƙarfin gaske in dai ɓangaren abin da ya shafi a jalabi ne, janyo manyan alkhairai da buɗewan ƙofofin arziki, musamman ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko ma wata harka ake so a ga ci gaba da ɗaukaka da nasara da izinin Allah. Wannan aiki ne mai girman gaske kuma aiki ne babba. Sannan in an gama za a samu abin sadaka muhimmi ko a samu wani muhimmin abu A yi sadaka da shi. Akwai halin da mutum zai iya yin yanka ne ko abinci za a dafa a yi walima, a ba almajirai sadaka da shauransu, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma aiki na biyu shine in mutum bai iya shi ainihin bugun ba, tunda shi wannan yau fa da ka zo yana tafiya da bugu ne, sannan yana fitar da nahanu narzuquka, kamar yadda muka ce in ka je fadar Allah, Allah ya ce mu za mu azurta ka, to kaga magana ta ƙare. Saboda haka ga abin da zaka gaya wa Allah, kuma ga abin da ka roƙi Allah, to Allah sai ya yi da izinin Allah. Dama shine ya ce ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'ani. Dan haka wannan sirri ne mai girman gaske. To fannin jalabi kuma, wanda ko da mutum bai iya bugun ba zai iya yin aikin, shine ana karanta suratul dahe kafa ɗaya. Idan aka karanta suratul dahe kafa ɗaya, sai a maimaita ita wannan ayar, wa murhalaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuq wal aqibatu lit taqwa. Wannan ayar sai a maimaita ta kafa 14. Bayan an karanta suratul dahi din kafa ɗaya, sai a maimaita wannan ayar sau 14. Sannan bayan an gama maimaita wannan ayar sau 14, sai a ƙara shi da karanta suratul dahi din, ma'ana a kai ƙarshe. Ita ma wancan wanda muka yi bayani na suratul dahi kafa 14, duk bayan an karanta ayar sau 66 ana ƙara shi suratul dahi din har ƙarshe. To bayan an yi ɗayan kafa ɗaya kuma an maimaita wannan ayar kafa 14, to sai in an kammala suratul dahin sai a karanta ya samadu, ya samadu, ya samadu, ya samadu, ya samadu kafa 1134, kafa 1134. Ma'ana adadin 134 zaka ninka sau 1000, shine zai baka 1134. Wannan shine adadin a yadda za a karanta suratul ainihin ya samadin kai, shine abin da za a karanta adadin ya samadin. To sannan sai a ainihin yi addu'a, a roƙi Allah, a gaya wa Allah abin da ake so. To wannan shi jalabin, ko da Allah ya sa baka iya fitar da bugu ba, baka iya alƙalma ba, in Allah ya so yarda, in Allah ya baka iko, zaka iya amfani da shi, ma'ana zaka iya aikata shi. Yana da ƙarfi shi ma, in dai ana yi ko da bayan sallar asubahi ne, to za a ga abin mamaki in dai za a fita nema ko kuma an tasa gaba da neman wata biyan buƙata Allah ya biya, za a ga buɗi da fatahi da ci gaba da nasara da izinin Allah. Saboda haka kamar yadda muka ce, wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wadda wannan shi zai baka dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko wani laƙani ko wani karatu, musamman ilimin falaki, ilimin taurari ko ilimin fassarar mafarki ko ramli ma da sauran wasu fannoni na ilimi, za a sanar da kai ko a sanar da ke domin ku samu damar saurara ko kuma ku samu damar ƙaruwa ga baki ɗaya dangane da abin da aka zo da shi. Sannan kamar yadda muka ce, lambar mu ta shafi mu na Telegram, wanda mukan sa wasu tsirrai da hotuna na itatuwa da wasu hatimai da wasu ayoyi, insha Allah rabbi, wannan lambar ita ce +23481 33332289, ma'ana +234 81333322, sai 89. Ita ce lambar mu ta shafin mu na Telegram na Taskar Gwani Mai Ismi, kuma ita ce ta page ɗinmu na WhatsApp kenan, duk da ita muke amfani. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya sa mu shiga watan azumi lafiya, ya karɓa mana dukkan ibadun da za mu gabatar a cikin wannan wata, ya kankare dukkan laifukanmu.